بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mun ɗan yi muƙaddima a karatu da muka yi na ƙarshe kafin yau a Kitabul Hudud. Mun yi magana akan haddin rajm, watan haddin jifa, da fahimtar wasu malamai, wasu daga cikin malamai a kansa. To, maganar tana da tsawo, amma za mu ci gaba a hankali. Za mu tashi a hadisi na farko a cikin babin. حدثنا عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أنه قال: جاءت اليهود إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكروا له أن رجلا منهم وامرأة زنيا، فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما تجدون في التوراة في شأن الرجم؟ فقالوا: نفضحهم ويجلدون. فقال عبد الله بن سلام: كذبتم، إن فيها الرجم. فأتوا بالتوراة فنشروها، فوضع أحدهم يده على آية الرجم ثم قرأ ما قبلها وما بعدها، فقال له عبد الله بن سلام: ارفع يدك. فرفع يده فإذا فيها آية الرجم. فقالوا: صدق يا محمد، فيها آية الرجم. فأمر بهما رسول الله صلى الله عليه وسلم فرجما. فقال عبد الله بن عمر: فرأيت الرجل يحني على المرأة يقيها الحجارة. Wato wannan hadisin ga nan daga Imam Malik, daga Nafi', daga Abdullahi Ibn Umar, wato mafi ingancin isnadi a wajen al-Imam al-Bukhari. Ko da yake kowane malami, kamar yadda muka sani, yana da abin da yake ɗauka mafi ingancin isnadi. Ya ce Sayyidina Abdullahi Ibn Umar kenan, Yahudawa sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka ce masa wani mutum daga cikinsu da wata mace sun yi zina. Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, to me kuke da shi a cikin littafin ku na Attaura a game da hukuncin zina? Sai suka ce, a'a, abin da muka sani shine za mu waton faddaha su, waton za mu tona asirinsu cikin jama'a, mu yayata wannan abin da suka yi, sannan kuma za a yi musu bulala. Sai Abdullahi ibn Salamin, wanda a asalinsa ba Yahude ne ya musulunta, wanda yana cikin kuma almubasharu na biljanna, ya ce, wato ba cikin goman da aka yi wa albishir tare lokaci ɗaya ba, ya ce, kazabtum, kun yi ƙarya, inna fiha rajma, lalle akwai wato jifa, jefe wanda ya yi zina a cikin littafin Attaura. Fa atau bit taurati fa nasharuha, fa sai ɗayan sai suka zo da Attaura suka buɗe, sai ɗayan su ya sanya hannunsa akan ayan da take magana akan jifan, sai ya karanta abin da ke kafin ayar da abin da ke bayan ayar. Sai Abdullahi ibn Salam ya ce, ka ɗaga hannunka. Ya ɗaga hannun shi, sai ga ayatul rajmi, sai ga ita ayan jifa ɗin. Suka ce, gaskiya ya faɗa ya Muhammad, watan suka kira sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suka ce akwai ayatul rajmi a cikin Attaura. Fa amara bihi ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam farujima.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da su, su biyun aka jefe su. Abdullahi Ibn Umar ya ce, fara'aitu rajula yahni ala almar'ati yaqiha alhijara. Sai na ga wato namijin yana rufe matan, wato yana hana jifa a kanta. To wannan dai mun yi magana mai tsawo akan cewa jifa a ganin malamai da dama, jifan mazinaci hukunci ne na Yahudawa, ba hukunci ne na musulunci ba asalinsa. Sun yi maganganu akan ayan da aka share karatunta aka tabbatar da hukuncinta da matsayinsu akan wannan ayan, a shehu wa shekhatu idza zana ya farjumuhum albatta, wato hukunci ne na Yahudawa. Wasu daga cikin malamai kamar Sheikh Yusuf al-Qaradawi sun tafi akan cewa hukunci ne na Yahudawa. Hukuncin musulunci ga zina shine bulala. Hukuncin musulunci ga zina shine bulala. Daga cikin dalilinsu, in ka lura da suratun Nur da ayoyinta, ayoyin sun sauka ne suna magana akan tuhuma da aka yi akan ƙarya da zalunci ga Ummul Mu'minina Aisha radiyallahu anha. Ummul Mu'minina Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, mai aure ce, ko mai aure ce. Allah subhanahu wa ta'ala ya sauke ayoyi yana suratun anzalnaha wa faradnaha, ko wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tadhakkarun, ko to a ganin su ba zai yuyu an saukar da ayoyi akan Nana Aisha alai radiyallahu anha dan barrantar da ita da kuma faɗin hukuncin abin da kuma ba da kisan, sai kuma a koma aya kuma sai ta koma tana maganan kuma hukuncin wanda kuma bai aure ba, ta ba da hukuncin wanda bai aure ba. Alhali an saukar da ana magana ne akan ƙazafi da aka yi wa ita na Aisha alaiha radiyallahu anha, kuma ita mai aure ce. To da dai sauran dalilai waɗanda aka ƙaddamar muka yi magana a kai. Da haka suke ganin cewa zinan a jifan akwai shi ba ba shi ba, amma ba haddi ba ne, ta'aziri ne. Wato wani abu ne wanda yana nan a hannun shugaba, sai ya duba ya ga yanayi na zartar da shi ko ba zartar da shi ba. Kuma asalin shi daga shari'an waɗanda suka gabace mu ne, kamar dai yadda yake nan, watan shar'u man qablana. Akwai abubuwa da yawa a cikin wannan hadisin. Daga ciki yana nuna mana wato kyakkyawan zamantakewa na mabiya mabambantan addinai, yanda Yahudawa suka yadda da hukuncin jagorancin musulunci akan ba fa tare da an ce dole sai kun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi muku hukunci ba, amma suna zaune tare da musulmi suka zaɓi hukuncin shugaban al'umma a wannan garin da suke zaune saboda adalcin da suka sani tare da wannan jagoranci. Wannan ma darasi ne. Akwai wata nukta muhimmiya ƙwarai, amma tana da wahala, tana da zurfi ƙwarai. Ba ina so in rikita tunanin kowa ba ne, amma dai babu laifi in yi mata matashiya, wato a kawo ta koda da ishara. Wato matsalar haddi da hikimarsa da nau'o'insa. Akwai abin da idan aka yi wa mutum, aka yi wani abu sai aka yi haddi a kai, to akwai wani haƙƙi daga haƙƙin bayi a ciki. Akwai wani haƙƙi daga haƙƙin bayi a ciki. Ana yin haddi don ya zama tsoratarwa ga sauran bayi da kuma kankara zunubin wanda ya aikata. Yawanci idan haddi ya zama Babu haƙƙin wani bawa a bayyane, kamar yanzu nan a zina na wani da wata, sai suka zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zartar masu da haddin rasar da rayuwansu. Ina fatan mun fahimta, rasar da rayuwansu saboda abin da suka aikata su biyu, su duka su biyu. To, wannan baya faruwa sai idan rasar da rayuwan a ƙarshe zai zama dalilin kankare abin da suka aikata su sami rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Ban san ko an fahimce ni ba. Zai faru ne idan ya zama in ka rasa rayuwan, to zai zama ya kankara laifin da ka aikata ɗin. To su wannan Yahudawa ne, ba musulmi ba ne. Kuma sun karɓi hukuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na su rasa rayuwansu gaba ɗaya. Ina fata an fahimce ni. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yadda yi musu wannan hukuncin na rasar da rayuwansu saboda girman laifinsu. To idan aka shiga cikin hikiman abin, zai buɗe ƙofan wasu tattaunawa kuma masu faɗi ƙwarai, wanda ina ganin ban zaton a saharmu ta ilimi ta kai mu buɗe wannan tattaunawa, amma dai wannan matashiya ce kawai. Sai suka zo da Attaura suka buɗe ta, an yi maganganu akan Attaura ɗin nan da sauransu, amma dai shi ma ba shi ne muhimmin abu dai, wato tsohon alkawari, littafin Annabi Musa alaihi salam, wanda yake mun sani kuma cikin wannan littafin akwai abubuwa da yawa wanda suka sabuntu, saboda tsakanin shi da Annabi Isa alaihi salam akwai wajen shekara 1000. Saboda haka cikin wannan shekara 1000 wato ilimin Banu Isra'ila ya yi tajaddud, ya yi faɗi mai yawa. Sai Abdullahi ibn Salam ya ce a ɗaga hannu, aka ɗaga, sai ga ayatul rajm. Qala Malikun yani yahni yukibbu alaiha hatta taqal hijaratu alaihi. Wato yahni, Imamu Malik ya ce abin da yake nufi yana rufe ta haka har shi dutsen ya fada a kansa, ba ita ba. Wa haddathani an Malik an Yahya ibn Sa'id an Sa'id ibn al-Musayyab أن رجلا من أسلم جاء إلى أبي بكر الصديق فقال له: إن الأخر زنى. فقال له أبو بكر: هل ذكرت هذا لأحد غيري؟ فقال: لا. فقال له أبو بكر: فتب إلى الله واستتر بستر الله، فإن الله يقبل التوبة عن عباده. فلم تقرره نفسه حتى أتى عمر بن الخطاب فقال له مثل ما قال لأبي بكر، فقال له عمر مثل ما قال له أبو بكر، فلم تقرره نفسه حتى جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال له: إن الأخر زنى. قال سعيد: فأعرض عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث مرات، كل ذلك يعرض عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم، حتى إذا أكثر عليه بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى أهله فقال: أيشتكي أم به جنة؟ فقالوا: يا رسول الله، والله إنه لصحيح. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أبكر أم ثيب؟ فقالوا: بل ثيب يا رسول الله. فأمر به رسول الله صلى الله عليه وسلم فرجم. Wannan shine a Ma'iz ibn Malik da wato wanda dai hadisin sa sananne ne, kisan sa sananniya ce. An rawaito wannan hadisin ga nan da isnadin shi daga Sa'id ibn al-Musayyab, yayi irsalin shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace wani mutum daga Aslam ya zo wajen Sayyidina Abubakar, ya ce masa: innal akhira zana, wato al-akhir kama a ce taɓaɓɓe ko mutumin banza, Kamar mutum ya zagi kansa dai haka. Wato wannan taɓaɓɓen ya yi zina. Sai na Abubakar radiyallahu anhu ya ce, hal zakarta hadha li ahadin ghairi, shin ka faɗi wannan ga wani mutum bayan ni? Faqala la, ya ce ba wanda na faɗa. Faqala lahu Abu Bakr, sai na Abubakar ya ce, fatub ila Allah wastatir bi sitrillah. Ya ce ka tuba zuwa ga Allah, kada ka ƙara aikata irin wannan laifin, ka koma zuwa ga Allah, ka kyautata tuba, kuma ka suturtu da suturar Allah. Wata Allah ya maka sutura lokacin da kake aikata laifin, to kar ka faddaha kanka bayan ka aikata, kar ka me faddaha kai, kada ka tona asirin kanka bayan ka aikata. Ka karɓi wannan suturar da Allah subhanahu wata'ala ya yi maka. Wanda wannan ma yana cikin dalilan irin su al-Imam Sheikh Yusuf Qaradawi na cewa ta'zir ne, domin haddi ba wani wanda yake da hukunci akan haddi. Ga nan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce ma al-Hibb ibn al-Hibbi, atashfa'u fi haddin min hududillah, ko a saboda haka ba da haddi ne da a ganin su da ba zai yiwu bayan ya faɗa masa ya ce a'a ka ɓoye, kar ka faɗi, ka rufe, ka je ka shiru, kar ka bayyana ba, ka je ka nemi tuban Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna Allah yaqbalu tawbata an ibadihi. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala yana karɓan tuba daga bayinsa. Abinda ake nufi a nan tuba da dukkan ma'ananta. Watan tuban bawa wanda ya bar laifin bayan cikakken nadama akan abin da ya aikata, da kuma komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, da canzawa daga yanayin wannan zuwa yanayi mafi kyau, da neman gafaran Allah subhanahu wata'ala. To Allah subhanahu wata'ala ba tuba mutumin da zai ce astaghfirullah astaghfirullah da halshe kawai, gobe kuma ya koma cikin wannan laifin ba. Daga cikin alaman Allah ya karɓi tuban, a ga mutum ya daina aikata irin wannan abin da ya tuba wa Allah subhanahu wata'ala daga shi. Sai dai abin bai zauna masa a rai ba, cewan kawai ya koma ya tuba. Wanda yake kuma shine abin da ya fi dacewa da sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya je wajen Sayyidina Umar radiyallahu anhu, shi ma ya faɗa masa irin abin da ya faɗa wa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Sayyidina Abubakar ya ce mashi irin abin da Sayyidina Umar ya faɗa masa, irin abin da Sayyidina Abubakar ya faɗa masa. Ransa dai bata ƙara zama masa ba. Ya tashi ya tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya maimaita irin wancan abin da ya faɗa cewa wannan taɓaɓɓen ya yi zina. Sa'id ibn Musayyab ya ce, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya juya kansa, kamar bai ji shi ba. Sai ya ƙara kewayowa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ɗaya inda ya juya ɗin ya ƙara faɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara juyawa, ya ƙara dawowa, ya ƙara faɗa. Wato dai duka yana ba shi dama na cewa da ya bar wannan magana. A wannan ne ya sa Ahnaf da Hanabila suka tafi akan cewa ikirari shi ma sai an maimaita sau huɗu, amma dai wannan malaman Malikiya ba su ɗauke shi ba, cewa idan mutum zai ikirari da zina sai ya maimaita faɗi sau huɗu sannan za a yi mashi, kamar yadda shaidu sai an sami shaidu huɗu. Saboda kaga yayi uku duka ba a kula shi ba sai da yayi na huɗu sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya Dawo gare shi. Hatta idza akthara alaihi, har sai da dai ya matsa da cewa dai shi dai yayi zina. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, shi yasa malamai suke cewa a kamar al-Imam al-Kandahlawi, mawallafin Hayatu Sahaba, yana cewa wato su suna ɗaukan waɗannan sahabban wasu makami ne maɗaukaki na wilaya ya kai su ga bayar da kansu a makarantar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam don a koya wa al'umma zartar da hukunci da su, sai su aikata abin domin a koya wa al'umma ya ake zartar da wannan hukuncin, yaya hukuncin yake. Sun sadaukar da kansu ne. In ba haka ba, ya mutum zai je ya aikata, ya zo da kanshi yana cewa ya yi kaza, a yi masa hukunci? To kuma shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda zamu gani na ita al-Ghamidiyya a gaba, wato lokacin da Khalid ibn al-Walid ya zo ya fasa mata kai, ya faɗi magana mara kyau a kanta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya zaka faɗi irin wannan alhali ta yi tuban da idan za a raba wa dukkan halitta da zai ishe su? Shi ma wannan Ma'iz ɗin, bayan ya an fara jifansa, kamar yadda ina gani za mu gani a gaba, ya gudu, aka bi shi, a Abdullahi ibn Unais ya ƙarar da shi. Da aka zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce, ya za ku bi shi bayan ya gudu? Shi ma wannan ishara ce mai girma cewa ta'azir din ne. Ya za ku bi shi bayan ya gudu? Ba sai ku ƙyale shi ba tunda ya gudu? Ai kila zai canza, tunda shi ya faɗa ya ce ya kila zai dawo ya canza ya ce bai yi ba ne, ba shikenan ba? Ko zai koma ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala ne, sai Allah subhanahu wataala ya ɗauke masa. To yana dai cikin hudud masu tsanani waɗanda Allah subhanahu wataala ya baiwa bawa daman neman gafaran Allah subhanahu wataala. Kuma a babin shaida, ko da misali mace idan ta zo da ciki, ita wannan ya riga ya zama dalili ko cewa zina ne. To amma ita kanta ma idan ta taɓa aure, kaga ai shari'a ta ba ta ƙofofi, duk da a haƙiƙa a likitance a ɗa a ciki ba zai iya wuce shekara 1 ba, ba zai iya wuce shekara 1 ba. Amma a wajen malaman fiqhu, inda za ta zo da ɗa bayan aure da shekara 4 ma ko fiye da haka, wasu ma suka ce har shekara 10, ɗan mijin da ta aura na bayan, ko za a jingina wa mijin da ta aura na bayan ta taɓa aure. Ta duk dai wannan wasu hanyoyi ne na sama mata mafita dan dai kada a kai zuwa ga haddi ɗin. Wannan ana ce mishi ɗan shari'a, ko shari'a ta jingina masa ɗan, dan kada yara su yawa ba su da iyaye, kuma an san akiban wannan. Alwaladu lil firashi. Da yawaita yin wannan maganan ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya aika zuwa ga mutanensa, jama'ansa, danginsa. Ya ce, shin ba shi da lafiya ne, yana da wani lalura ne na rashin lafiya, ko yana da wani taɓuwa ne na hankali da yasa ya zo yana wannan magana? Suka ce, a ya Rasulullahi, wallahi lafiyan shi lau. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ya taɓa aure ko a'a ba aure a kansa? In an ce bikrun, ko da mutum wato matashi, abin da ake nufi dai wanda bai yi aure ba.
Bai yi aure na shari'a an ɗaura masa aure ba, ko da misali ta hanyar lalata ya taɓa saduwa zuwa wa mace, yana nan dai a bikir ɗinsa. Faƙalu bal sayyibun, suka ce a'a, mai aure ne ko wanda ya taɓa aure. Fa amara bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam faruji. Sai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi umarni aka jefe shi. Wa haddathani an Malik an Yahya ibn Sa'id an Sa'id ibn al-Musayyab annahu qala بلغني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لرجل من أسلم يقال له هزال: يا هزال، لو سترته بردائك كان خيرا لك. قال يحيى بن سعيد: فحدثت بهذا الحديث في مجلس فيه يزيد بن نعيم بن هزال الأسلمي، فقال يزيد: هزال جدي، وهذا الحديث حق. To wannan hadisin dai ga nan shi ma lafazinsa daga Sa'id ibn Musayyab ya yi irsalinsa daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wato akwai Hazzal wanda shine ya bada shaidan cewa ai ya tabbatar da abin ya faru, shi ma ya gansa. Ko da yake malamai sun harhaɗa hadisan saboda dukansu sun cika sharuɗan inganci, amma akwai maganganu da yawa a ciki. Wannan kaga Hazzal ya zo da kamar shaida ne, shi kuma wancan Ma'iz ya zo akan shi da kansa ne ya zo ya itirafi cewa ya aikata. So ala kulli halin dai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma Hazzal, wanda ya nuna cewa ya gansu suna aikatawan, ya ce to ai da ka rufe shi da riganka da gwadanka, ka kare shi har ya gama ya sanya tufafinsa, da ya fi maka alkhairi. Wato wannan ƙimma ce ta suturta ɗan uwanka, ko ƙimma karantarwar suturtawa da addinin musulunci ya karanta, cewa inda za ka ga mutum yana aikata wannan alfasha ɗin ma, ba yanzu ba yanda ake a sa wa mutum trap ma, kila ma a san yanda za a haɗa shi da a setting up, ko a san yanda za a haɗa shi da wacce za ta kila yi masa, za ta ja hankalinsa, kila kuma a ma riƙa ba ta kuɗi ta je ta mawa ne, kuma ana a san yanda za a yi recording in an aikata ɗin, ya za a ɗauki hoto, ko yanda ake yi yanzu in an je an sami mutane suna aikatawa, a sauri a buɗe kyamara ana ɗaukan su tsirara, ko duk mun ga irin waɗannan videos ɗin suna yawo a baya, ana ɗaukan hotonsu. Akwai wani an ce kamar malamin addini ne ma a ba ni sani wani bidiyon da ya daɗe ƙwarai yana yawo. Kaga wannan abin da suka aikata saba wa sunnar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Law satartahu bi ridaika lakana khairan laka. Ai da abin da ya kamata a irin wannan yanayin shine ka suturta shi, ka rufa mashi asiri. Kaga wato nisan mu da karantarwa addinin musulunci. Mun ɗauka karantarwa addinin musulunci ya tsaya kawai a tantama da halshen kai ya riƙa faɗin wasu abubuwa, ko kuma ibada na tukus na zahiri. Alhali waɗannan ma umarni ne na addini. Addini ya maka umarni ka suturta ɗan uwanka. Yanzu ya zama common abu a zo ana waya da mutum, ana rikodin muryansa, ana so a ziga shi ma ya faɗi wata magana akan wani, a je a kai kila an sami ma wata dama ce, an sami wani abu. To kaga duka waɗannan a fita ne daga karantarwan addinin musulunci. A addinin musulunci bai yadda ka ha'inci waɗanda suka amince maka ba. A addinin musulunci ya yi umarni da suturta mutum har a cikin lokacin da yake cikin saɓon Allah subhanahu wa ta'ala, kamar dai yadda yake a nan wajen. Kaga wannan ne zai gyara wasu yanayin yadda Masu aikin hisba wani lokaci suke gudanar da aikinsu ko? Suna ƙoƙari ta wata fuska, kuma sukan faɗa kurakurai irin waɗannan ta wata fuska. Ba abin da ake nema tashhir da masu laifi da sauransu irin wannan bane. Ana neman dakatar da laifin ne da kuma bin hanyoyin da ba za a aikata laifin ba. Allah ya taimake mu. Kuma masu ganin idan ana irin wannan magana sai kamar ana raina girman laifin ne. To yanzu sai ka ga Sayyidina Abubakar, duk yanda ka san girman zina, baka kai Sayyidina Abubakar sanin girman zina da girman laifin zina wajen Allah ba. Baka kai Sayyidina Umar ba. Ba za a yi maganan aljanabul azam ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma ga Sayyidina Abubakar da Umar suna cewa ka je ka ta tuba ga Allah, kar ka faɗi. Ka je ka nemi gafaran Allah. Ka bar shi a zuciyanka. Ko ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana ce ma wanda ya zo ya faɗi ya ga ana yi, cewa da rufe shi kai da gwadanka, ka suturta shi, kai masa labile, har ya tashi ya gyara jikinsa, da ya fi maka alkhairi. Wannan duka wato qala Yahya ibn Sa'id, Yahya ibn Sa'id al-Ansari, wanda al-Imam Malik ya ruwaita hadisin daga wajen shi, sai ya ce bayan na ji daga wajen Sa'id ibn Musayyab, sai na zo ina ba da labarin wannan hadisin a wani waje. A wajen kuma akwai Yazid ibn Nu'aym ibn Hazzal al-Aslami, wato akwai wani wanda yake jikan Hazzal din ne wanda aka faɗa wa wannan magana, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law satartahu bi ridaika. Sai Yazid din ya ce Hazzalu jaddi, ya ce wallahi Hazzal din kakana ne. Wa hadha alhadithu haqq, kuma wannan hadisin lallai gaskiya ne, yanda ka faɗan nan haka aka yi, don na ji daga wajen kila babana, babana ya ji daga wajen kakana, ko na ji daga wajen kakan nawa. حدثني مالك عن ابن شهاب أنه أخبره أن رجلا اعترف على نفسه بالزنا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشهد على نفسه أربع مرات، فأمر به رسول الله صلى الله عليه وسلم فرجم. قال ابن شهاب: فمن أجل ذلك يؤخذ الرجل باعترافه على نفسه. Wannan hadisin ga nan daga Imam Malik, daga Ibn Shihab. Ibn Shihab bin Zuhri, duk da nan yayi irsalin hadisin, amma shi ma kamar yadda ka sani a wajen wasu malamai hadisinsa shine mafi inganci in ya ruwaita daga Salim daga Abdullahi Ibn Umar, ko a Ishaq ibn Rahawayhi ya faɗa a cikin cewa a littafinsa cewa wannan shine mafi ingancin hadisi. To amma dai wato ana nufin dai isnadin shi Ibn Shihab ɗin. To ya ba Imam Malik labari cewa wani mutum, shine dai wancan hadisin dai na Ma'iz ɗin, ya yi itirafi, ya yi confessing cewa ya yi zina a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ya yi wa kansa shaida akan haka ɗin har sau huɗu. Mata ya maimaita wannan cewa ya yi zinan har sau huɗu. Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi umarni aka jefe shi. Qala Ibn Shihab, Ibn Shihab ya ce, fa min ajli dhalika yu'khadhu ar-rajulu bi i'tirafihi ala nafsihi. Yace dan wannan ne ake kama mutum da i'tirafinsa. Wato idan mutum akan kansa ya itirafi da kanshi, yawa kansa shaida cewa ya aikata, to shikenan kaga Ya tabbata yayin kenan. Amma itirafin shi baya nufin itirafin abokiyar aikatawar tasa, da shi zai yi itirafi, ita bata yi itirafi ba, kuma ba alaman habl, shikenan ita babu haddi a kanta. Wa haddathani an Malikin an Yaqub ibn Zaid ibn Talha an abihi Zaid ibn Talha an Abdullah ibn Abi Mulaikata annahu akhbarahu أن امرأة جاءت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبرته أنها زنت وهي حامل، فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: اذهبي حتى تضعي. فلما وضعت جاءته فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: اذهبي حتى ترضعيه. فلما أرضعته جاءته فقال: اذهبي فاستودعيه. قال: فاستودعته ثم جاءت فأمر بها فرجمت. Wannan ita ce Ghamidiyya. Al-Ghamidiyya a ita ma hadisin ta ga nan sananne ne. An ruwaice shi daga Imam Malik, daga Yaqub dan Zaid dan Talha, daga babansa Zaidu dan Talha din kenan, daga Abdullahi ibn Abi Mulaika. Watan Yaqubu, Zaid ibn Talha, da Talha ɗan Abdullahi, da Abdullahi ɗan Abu Mulaika, dukansu tabi'ai ne. Dukansu tabi'ai ne. Saboda haka da baban da mai riwayan da baban shi da kakan shi duka ba wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka har yanzu wannan hadisin mursali ne shi ma. Bai faɗi sahabin da ya ruwaita daga wajensa. Da ka san shi al-Imam Malik baya cikin sharaɗinsa. Ittisalu sanad zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya cikin sharaɗin hadisi a zamanin Imam Malik. Shi yasa shi bai muhimmanta kowane hadisi sai ya faɗi isnadi. Kuma ma kamar yadda ka sani, wasu malamai suna ɗaukan hadisin kamar Sa'id ibn Musayyab da aka kaddamar a matsayin hadisai musnadai saboda ƙarfin wato matsayin Sa'id ibn Musayyab da sanin duk in ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an san daga suwa yake nufi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ya ji wannan magana. Wata mace ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce masa ta yi zina kuma ma tana da juna biyu. Kaga ga alamomi guda biyu kenan. Na ɗaya ga itirafin ta da kanta, na biyu ga cikin ma a tare da ita. Ko da yake yanzu ciki za a iya dasa shi ko? Saboda haka ba yanzu ba duk ciki ne kuma alaman zina ba kenan. Tunda yanzu ana aran mahaifa ko a dasa. Ba ina magana halaccin shi ko rashin halacci ba, ba wannan maganar nake yi ba. Duk da yake shi ma kamar yadda muka sani matsala ce, malamai ba su haramta shi mutlakan ba, sun haramta shi nisbiyan, watan ya danganta da mahaifarwa aka ara aka saka wa, ya danganta. Akwai waɗanda in an ari mahaifansu kamar idan ta zama halilar mijin, to da yawa daga malamai suna ganin babu laifi a ciki, sai dai kawai saɓaninsu akan wace ce uwar ko, saboda in ummahatuhum illa allahi waladnahum, a surrogacy ɗin nan da ake yi, cewa idan aka ari mahaifa aka haɗa ruwan namiji da buwaidat ɗin mace aka saka a mahaifan wata ta riƙe masu na wani lokaci har zuwa lokacin haihuwa, shin wace ce uwar, mai ƙwayayen ko wanda ta haihu ɗin? To wannan kawai shine iskal da yake ciki. To amma dai da yawa suna tafiya akan cewa wacce ta haihu ita ce uwa, amma dai ni a gani na uwa mai ƙwayayen.
Ba wai kuma gani na ba ne, ganin na bi fatawan wasu malamai ne da suke ganin haka. Ita wacce ta riƙe cikin, ita ma uwa ce amma bin rada'a, ta zama tana da hukuncin uwa mai shayarwa, tunda ya ginu, halittarsa ya ginu daga halittanta, ta zama matsayin mai shayarwa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, to ai ba za a iya maki haddi ba yanzu, ki je har sai kin haihu. Da kafin ta haihu nan ta zo ta ce, ya Rasulullahi, ba su dai ba, fin ƙarfi na aka yi, itidayi aka yi mun, shikenan. To shine yasa malaman suke irin su kan dalibin suke ganin waɗannan kawai su ba da kansu ne a koyawa al'umma addini da su. An ba ta dama, je ki har ki haihu. Ta je bayan ta haihun ta dawo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ki je har ki shayar da shi, ki rene shi, ki shayar da shi. Ta je ta shayar da shi, an ce za ta dawo ma sai ta dawo da shi da dan masa a hannu yana ci, wato dan ta nuna cewa ta shayar da shi kuma yanzu ya kai zai iya cin wani abu. Ba ita dai a nafaza hukuncin akan ta dan a koya wa halitta yanda ake zartar da hukuncin da ita. A hadisin yana da alfas da dama, kuma malamai suka ce duka alfas ɗin, kamar Imam Nawawi ya ce duka alfas ɗin sun inganta, saboda haka dole a haɗa su, duk da sun saba, amma dole a haɗa su. Ba wato aljam'u muqaddamun ala at-tarjih ko so dole a haɗa su. Daga cikin haɗawan shine saboda akwai lafazin da ya zo cewa wani daga cikin ansar, bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta je gidansa ta zauna ta haihu a can, bayan ta haihu ta zo da ɗan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ta je ta shayar da shi, wani ya karɓa ya ce shi zai shayar, zai ɗauki nauyin shayar da shi, a je a zartar mata da hukuncin. Wannan kuma kaga an ce ta koma, ta koma ita da kanta ta shayar da shi, da ta dawo wani daga cikin ansar ya karɓi dan ya ce zai ci gaba da kula da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To malamai dai sun harhaɗa hadisan a babin cewa ba dole lokacin da shi wannan mutumin ansari ya ce a bashi zai shayar da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashin ba. Hadisi dai ya ce a bashi, amma an bashi ba a bashi ba, hadisi bai ambata ba. Da dai sauran fuskokin jama da suka yi ƙoƙarin yi akan hadisan, wanda wannan yana cikin, suna cikin dalilan da su waɗanda waɗansu daga cikin banda malaman cikin su, galiban mufakkirun da falasifa, waɗanda ba su yadda da gaba ɗaya hukuncin rajin ɗin ba, yana cikin dalilan da suke ganin wato ittirabi ya yi yawa a cikin hadisan da suka zo da maganan rajmu ɗin, kuma dalilin wannan suka aiki da hadisan. Amma a matukan akwai fuska da za a iya jam na hadisi, to wajibi ne a jam'i, kuma malamai ne ma'abutan fanni za su faɗi yaya jam ɗin yake. Duk da yake a da yawa daga cikin jam'u da malamai suke, Allah ya saka musu da alkhairi, suna yi da kyakkyawan niyya, amma da yawa daga ciki akwai takalluf ƙwarai da gaske. Akwai takalluf da bari suka yi suka ce ba mu sani ba, Allah shine masani, ko kuma su koma zuwa ga tarjihin su ce wannan hadisin ya fi wannan inganci saboda dalili kaza da kaza da kaza, don haka mun ɗauki wannan mun bar wannan, da ya fi sauƙi, da ya fi sauƙi. Ko kuma su bar saninsa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Amma yawancinsu suna tsayawa saboda cewa jam'in shine abin kaddamarwa, wato ya za a yi a haɗa hadisan akan tarjihi ɗin. To amma dai wannan hadisan gaskiya akwai saɓani da yawa tsakaninsu, wanda kuma ya haifar da maganganu da dama tsakanin riwayoyi ɗin. Ko da yake baya kore ainihin kissa ɗin cewa an aikata. Ita kanta a Ghamidiyyan, wani riwaya ya zo cewa a mutumiyar Juhaina. To amma suka ce ai Juhaina Ghamid ɗin daga Juhaina ne, saboda haka duk abu ɗaya ne. Wasu suka ce ai hadisin ma ya zo Sabi'a ce, ina san ma yana cikin nan, Sabi'atul Aslamiyya ce, ko hadisin na Aisha, ko dai baya nan dai akwai shi dai, cewa afwan al-Qurashiyya, cewa ita ce ta yi wannan.
Amma dai malamai suka ce hadisan Ghamidiyya sun fi inganci, saboda haka su abin kaddamarwa ne akan wancan hadisin na Nana Aisha. Da dai maganganu da dama da aka yi akan waɗannan hukunce-hukuncen. Za mu haƙura haka nan, mu bar ragowar hadisan insha Allah zuwa ga watan da yadda muka yi ba za mu gama da babin ba. Kuma kila zai ba mu daman ƙara magana akan wannan hukuncin. Allah ya taimake mu. Na, za mu bar abin da ya rage na lokaci domin tambayoyi. Ni ma ina da tawa tambayar, amma dai zan bari a mutane su fara nasu. Na.
Alo, assalamu alaikum.
Fara tawa.
Na'am. Alo, assalamu alaikum. Tambaya ta
Wato ina so in yi magana akan halin da ake ciki na siyasa. Ba wata magana ce da ta saba da abin da aka na saba magana akai ko mutane suka saba magana akai ba. Kawai ina so in ce wa ‘yan uwana talakawa mu ɗauki waɗannan lamurran da sauƙi. Waɗanda muke zaɓen nan su ba su ɗauka da zafin da mu muke ɗauka. Su abokan juna ne, aminan juna ne, ƙila ma shawara suke yi. Kai ka je fati kaza, ni in je fati kaza, duk inda ta faɗi sha ne. To bai kamata mu riƙa ɗaga makami saboda irin waɗannan. Don Allah, mu ɗauki abubuwan nan da sauƙi, kuma 'yan siyasa za su iya ƙoƙarinsu in an sami nagartattu. Wajibi ne, na faɗi wata magana a cikin Ramadan, ina ganin magana ta abin da ya haifar da ita damuwa ne da waƙi'i da kuma istislam. Menene istislam? Giving up. Amma bai dace ba. Shine cewa kawai mu ƙyale su su yi duk abin da za su yi, mu koma mu shagala da namu ilmantarwa, tarbiyya da sauran waɗannan abubuwan. Gaskiya dole ne ka yi ƙoƙari ka zaɓi wanda kake ganin ya fi zama maslaha ga al'umma, ya fi zama maslaha ga ƙasa, wanda kake ganin maslahar ƙasa. Kuma har yanzu ana yawan ruɗar da mutane, ‘yan uwa, ba wanda za a zaɓa ya hana ka sallah, ko ya hana ka azumi, ko ya hana ka zuwa hajji. Zaɓen nan ana yi ne dan wane ne zai fi kula muku da arzikin ƙasa, ya isa hannun talakawa yanda ya dace, wane ne zai fi samar muku da kayayyakin more rayuwa, wane ne zai fi ciyar da ƙasa gaba. Ina fatan mun fahimci wannan. Wannan su ne, amma maganan sauran ma'aunai da mutane ke amfani da su, duk ma'aunai ne wato wanda yawanci rashin fahimtan me yasa ake samar da shugaba a irin wannan yanayin zamantakewa yake haifar da tunanin waɗancan ma'aunan. Da yawa suna ginawa akan ma'aunai shahsiyya, wane ne nawa zan amfana ni idan ya sami dama. Wannan ma'auni ne mai rauni, kuma ya kamata haka nan mu haƙura da waɗannan ma'aunan, mu haƙura da wannan uslubin, mu mai da hankali akan wane ne al'umma, wane ne ƙasa za ta ci gaba. Kuma a malamai da masu magana da yawun al'umma da suke ɗaukan wannan wata kakarsu, suna zuwa ɗaki suna kuskus da 'yan siyasa, suna fitowa suna kamfen gare su, ya kamata talakawa su wa wannan manhajin bori. Ya kamata talakawa su daina ji daga duk wanda zai ce masu su zaɓi wani. Ina fata an fahimce ni, su daina ji. Wajibin malami kaɗai ya tsaya akan menene sifofin shugaban da ya dace a zaɓa. In ya zama dole sai ya ce a zaɓi wani saboda dalilai bayyanannu. To na taɓa faɗi wani lokaci a Taraba.
Ya rantse maku ba wata maslaha, ba a sa shi a ɗaki an ba shi wani abu kafin ya fito ya ce maku zaɓi wani ba. Idan ya tabbatar ba a sa shi a ɗaki an ƙunshe masa wani kaso ba, kuma ba a yi masa alkawarin wani abu kafin ya yi wannan ba. Idan ko haka ne, to shi ba jagora ba ne, mayaudari ne, ha'in. To ya kamata ‘yan uwa, don Allah, don Allah, wayewanmu da basiranmu, duk da alhamdulillah ana samun wayewa, ana samun wayewa sosai gwargwado. Yanzu talakawa da almajirai sun daina biye wa irin wannan, duk da har yanzu ƙasanmu babu wasu masu tasiri akan mutane kamar malamai. Babu, wannan kuma saboda san addini ne, lil asafi shadid, lil asafi shadid, sai kuma da yawa daga malaman ya zama zuwa ga soye-soyen rayukansu da abin da zai hidimta wa maslaharsu suke ƙoƙarin jan mabiya. Wannan haɗari ne. Da a ce malaman wanda suka cancanta ne, almuwaqqi'una anillahi din ne da gaske, waɗanda suke da sifofin malantan ne, kila da wannan ya zama dalili na alkhairi mai girma ga al'umma. Da haka a taƙaice dai gaskiya ina ƙara maimaitawa gare mu, an riga an shigo kakan siyasa, amma dan Allah mu ɗauke shi da sauƙi. Babu wani mutum wanda zai zo rana ɗaya ya canza Najeriya ta koma ina? Ta koma ƙasa wanda komai ke tafiya daidai. Da America ake cewa, amma yanzu mun raina America, da an faɗe ta ma sai ka ji duk. Ta koma ƙasa da ake komai ke tafiya daidai. Babu wannan wanda zai zo a rana ɗaya. Ni ina ta ma magana da matasa, duk waɗanda Allah ya bani daman magana da su ina faɗa musu. Maimakon ka ga sun fito, wannan yana son ya je ya tsaya takarar kaza, wannan takarar kaza, da komawa suka yi. Suka yi dirasan waƙi'in ƙasan, musamman wanda suke irin shekara 30 da su ko 40 da su koma su haɗa kawunansu, su zauna su yi bitan waƙi'in ƙasar, ya za a yi a gyara matsalar, su yi dirasar ƙasar da kyau, sannan su samar da hubba mustakbaliya kila ta shekara 50 masu zuwa. Nan da shekara 50 ya me wace Najeriya muke son gani? Sannan su zo su duba ya za mu kai zuwa ga wannan Najeriya da muke son gani nan da shekara 50. Su fara haɗa ina ƙwaƙwalen da suke da tunani irin namu, ya za mu yi kuma wanda ba su da tunanin mu sayar masu da irin wannan tunanin, mu kusanto da su. To amma kowa ya ƙosa ya shiga ya ci kuɗin banza. Saboda haka kowa gaggawa yake yi ya je ya yaƙi rabon shi a national cake ake cewa ko ya yaƙi kasonsa. Da haka ba tunaninsu ba ta wannan ba ne, kuma za su ta ƙoƙarin gamsar da kai cewa wallahi gyara suke so. Kuma ka san cewa kai kaɗai za dai ka iya ƙoƙarin ka, amma abin da nake faɗin nan da za mu koma mu yi shi, duk ƙasashen da suka ci gaba abin da suka yi kenan duka. Wanda da suke yanayi mara kyau suka fita zuwa yanayi mai kyau, to zama suka yi, suka yi dirasa, suka yi hutba mustaqbaliya, suka tsara me muke so mu aikata nan da wasu shekaru masu yawa. Sawa'un ta juyin juya hali ne, sawa'un sun shigo ne ta a hankali ta hanyar shiga cikin wato duk inda damammaki suke, kamar yadda al-Ikhwanul Muslimun suka yi a Masar ko? Suka shiga cikin kowane a sector, sai da ya zama duka syndicates, irin ƙungiyoyi na mehaniyu, na professionals na ƙasan, duk suke riƙe da shi. Saboda haka aka zo ranar da abin da ba su riƙe da shi kawai mulkin. Mulkin ma ya shiga hannunsu cikin sauƙi, amma Amerika ta ga ba za ta iya da su ba, ta kore su. Na je Masar a wannan lokacin, na ga shugaba, amma ka san dama ba zai yi a bar irin wannan ya ci gaba da faruwa ba. Na ga shugaban ƙasar Misira na lokacin, gidan shi cikin unguwa ne. Cikin unguwa, gidansa na cikin unguwa da yake, a nan yake zaune, cikin unguwan mutane kamar kowa. Wannan fa ba wai ana ba da tarihin Umar bin Abdulaziz ba ne, wannan Mursi da aka yi kwana-kwanan nan.
Wallahi gidansa cikin unguwa ne, cikin aka ce ai ga gidansa nan za mu wuce. Shugaban ƙasa fa. To wanda kuma ya san irin yadda shugabannin ƙasan suke a baya ya zo ya ga wannan, to zai san cewa gaskiya akwai bambanci. To ala kulli halin, abin da nake so in ce, ba wai na ce tsarin al-Ikhwanul Muslimun shine perfect ba. Ni ban ma san siyasa ba, ba na cikin wanda za su yi fatawa a siyasa. Amma abin da dai na sani shine a al'umma dan ta sami ci gaba, ta sami nuhud, tana buƙatar lokaci. Yanda muke tunanin idan wane ya zo komai zai canza daga yanda yake zuwa, gaskiya lamarin ba haka ba. Lamarin ba haka ba. Amma duk da haka akwai baƙi ƙirin, akwai baƙi-baƙi. Saboda haka wajibinka ne ka dage baƙi-baƙi ya zama a gaba akan baƙi ƙirin. Wajibi ne ka yi ƙoƙari waɗanda kake ganin, kuma wannan abin ijtihadi ne da Allah zai tambaye ka akan shi ranar tashin kiyama. Ba magana ce ta wane ne in ya samu za mu shana ba, za mu fi amfana mu akan kanmu a maslahar kanmu. Allah ya taimake mu. Allah ya taimake mu. Amma lallai ƙasar mu dai kam a bar tausayi ce. Ƙasar mu a bar tausayi ce ƙwarai da gaske. Ni ban ce ina da halli a hannuna ba, amma dai abin da na sani, matasa da za su koma su natsu, su yi dirasan waƙi'in ƙasan, su bi a hankali. To ƙila a rayuwarmu, in Allah ya tsawaita rayuwarmu, ƙila mu ga canji. Allah ya taimake mu. Na.
Ya Maulana. Maulana, tambayan da zan yi, menene bayani game da abin dabbobin lai?
Game da mene?
Game da dabbobin layya, cewar rago ya fi sanuwa da sauran dai ƙananan dabbobi suka fi manyan dabbobin ni'ima lada a wajen layya, shine muke so a ƙara mana bayani game da, saboda na ji wasu na inkari da haka.
Eh, wannan matsalan saɓani ne. Wasu sun tafi akan suna kallon girman dabban, saboda kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na mutumin da ya yi wanka ranar Juma'a ya zo masallaci a sa'a ta farko, kamar ya yi layya da raƙumi ne. Sa'a ta biyu haka hadisi ya tafi har aka kai zuwa ga kwai. To saboda haka sai aka ce a wanda na farkon shine mafifici. Wasu kuma malaman Malikiya sun tafi akan me manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya amfani da shi, dhaha bi kabshaini akranaini amlahain. Saboda haka tunda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ga wanda yayi da shi, to wani ba zai fi na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, saboda haka shine mafifici. So matsalan saɓani ne a karan makalla, amma duk da shine fatawan Malikiya, a wannan zamani yadda ake cikin yunwa, mutane ba su samun. Na ga wani an ba shi nama tsoka ɗaya fa, tsoka ɗaya haka an bashi, ya ce rabon da ya sa nama a baki ya fi wata. Ina jin ba wata ɗaya faɗa, watanni ya faɗa. To kaga ai yanzu wannan dama ne na za mu ɗan iya aje fatawanmu na Malikiya, ko kuma ce duk wanda yake da halin yanka sa, to ya haɗa san da ragon, ko kare ya yanka ragon kaɗai, ya yanka ragon don ya dace da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da shi, to kuma ya haɗa da sa ɗin, ko ba haka ba? In ma da za a sauka zuwa ga fatawan Shafi'iya ɗin, da sai mu ce kila ba laifi a sauka. Dan gaskiya yanzu buƙatan ciyarwan shine abin ƙaddamarwa akan komai. Wannan ma zai buɗe ƙofa zuwa ga wasu ƙofofi, amma ba wai ina son in shiga wancan ƙofofin ba. Ba ina son in shiga ba ne. Wato al'ummar mu yadda ta zama al'ummar palliatives, amma ba ina son shiga wannan ba. Allah ya kyauta. Matsalolinmu suna da yawa, ƙwarai da gaske. Na.
Assalamu alaikum, Maulana. Muna so ka taimake mu da abu guda biyu, mu matasan Najeriya.
A taimake ku da abu biyu?
Eh, na farko addu'a.
Suna me da me? Na.
Don saboda idan ka yi addu'a Allah zai karɓa. Don ba wai, eh, na ce don saboda idan ka yi addu'a insha Allahu Allah zai karɓa.
Addu'a?
Saboda kana daga cikin malaman da baka damu da duniya ba. Kuma Na biyu shine a doge da yin nasiha.
Ka je zuwa na biyu.
Matasa su haɗa kansu.
Matasa?
Su haɗa kansu.
Su haɗa kansu.
Ni ɗan Maiduguri ne, na ga abin da yake faruwa. Yau shekara 16 muna cikin wani hali. Kuma har yanzu abin ci gaba yake.
Allah Ubangiji ya ɗauke mana. Gaskiya ka faɗa.
To shine
addu'a, ita addu'a, muna roƙon dukkan al'umma su yi wa ƙasarmu addu'a, su ci gaba da yi addininmu da ƙasarmu addu'a. Ba wai addu'a na ne ni kaɗai ko addu'an ba, ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ruba ash'atha akbara dhikin baini madfu'in bil abwab law aqsama ala Allah la abarra. So shi hal turzaquna wa tunsaruna illa bi du'afaikum. Saboda haka da yawa daga wanda ake rainawa, albarkacin nasu addu'an Allah yake yi. Ba wai wanda kake gani ko wanda aka sani ko wanda suka shahara ba, waɗanda aka raina ake ganin su ba kowa ba, to albarkacin addu'an su Allah yake yi. Su wani lokaci ko ba su yi addu'a ba ma, dan kada su cutu, sai Allah ya hana cutuwa faruwa. Waɗannan wanda ake rainawa ɗin raunana. Saboda haka muna roƙon addu'an kowa da kowa. Shi yasa na taɓa faɗa wa wani daga cikin shugabanni, amma ba su aikata ba, lokacin da ƙasan ta zama ta shiga halin da ta shiga, cewan ko shi ko iyalinsa, ko shi ko iyalinsa su riƙa tashi su da kansu, su da kansu, suna zuwa suna neman mabukata tsakaninsu da Allah, ba wai irin wannan da ake a zo mutanen layi suna dambe ba. Cikin dare da kansu su je, yadda suke zuwa suna neman akan bukatunsu, suke zuwa wajen matsafa da bokaye da menene, suna zuwa kuma wajen malamai ma. To su tashi cikin dare ɗin, kuma suna yi, karka ɗauka wai wani abu ne da ba, suna yi, suna fita cikin dare su je wajen mutane a ɓoye. Da mota biyu shugaban ƙasa zai fito ya je inda za shi wajen wani abokinsa. To ya je wata unguwa ya sami wani gida na mabukata, uwar wasu marayu ko wata wanda take cikin wani wata abin da zai wa ƙasa ba ƙaramin abu bane. Ba ƙaramin abu bane. Amma in ma za su bayar, sai su bayar wani irin bayarwa. A aiko da mota ɗaya a raba, mutane su ta dambe, ana karɓa, ana ɗaukan hoto, ana menene, sai ya zama ma'anonin da Allah yake so. Garin ana neman yardan Allah sai a samar da fushin Allah, saboda yanda aka yi wajen bayarwan sai a rasa abin da ake nema ɗin. Amma da za su yawaita wannan, kuma ko ba su ba, mu ma mu yawaita, Allah subhanahu wataala zai ji kanmu, zai tausaya mana. Game da matasa kuma, shi ne kiran da muka yi, kuma za mu ci gaba da yi insha Allah. Za mu ci gaba da yi, kuma abin da ya wajaba kenan, lallai lallai abin da ya kamata kenan, kuma in Allah ya yarda za a yi. Allah ya taimake mu. Ka ba Insha Allah.
Allah ya karɓa mana.
Na ganka akan malam mai da'awan maguzawa.
Assalamu alaikum, Maulaya. Kamar yadda ake magana akan wahala da ake samu na rashin, kamar yadda ake kira akan wahalan da ake samu na rashin abinci da kuma kwaɗaitarwa wajen ciyarwa. To, so da dama kuma za ka ga mutum ya samu damar ya yi layya ko wani ya ba shi rago kyauta, to maimakon koma a yanka iyalansa da sauran samu abinci, sai mutum ya je ya sayar da shi da kuɗi ɗan kaɗan. Maimakon ya yanka layyan sai ya je ya sayar da shi. Wanne kira za a yi ga bayin Allah, wato in dai sun samu dama su yanka saboda mutane su wadata da abinci?
Babu ibada mai girma a wannan ranan kamar wannan yankan da
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن
To, wato, kamar yadda ka faɗi, ranka ya daɗe, gaskiya ne. Abin da aka fi so a wannan munasabar shine yin wannan ibadar wanda in lokacin ya wuce ba zai sami daman aikata shi ba. Amma lalura fa, lalura tana da ƙahariya. Lalura gaskiya ce. Mutanenmu da dama suna cikin yanayin da hukunce-hukunce da yawa sai an sauƙaƙa musu, sai an haffafa musu. Ka zo ka sami mutumin da ƙila yana da ‘ya'ya kwance guda biyu uku suna kwance ba lafiya, ko ƙila ɗaki na zuba, ƙila kaza, ƙila ba ya da abin da zai ci, da shi da iyalinsa, ƙila haka dai, ka ba shi ragon layya, kar ka zarge shi idan ya sayar ya je ya ƙaddamar da laluransa. In ka lura har haddi daga haddojin Allah subhanahu wa ta'ala, kafara. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mutum, ya ce ya je, ya ce ba ya da shi, ya ba shi abin yin, ya ce wallahi ba wanda ya fi shi talauci, shi zai je ya ci. Ko? Ma baina labata ya ahlu baitin afqaru minna. Saboda haka lalura tana da nata kahariya ne. Allah ya kare mu. Allah ya yalwata wa kowa da kowa. Na'am, na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah. Maulana, ni tambaya ta guda uku ne. Na farko, mutane ne wadda da can baya ba musulmi ba ne gaba ɗayansu. Daga baya ‘ya'yansu suka shigo addinin musulunci. To iyayensu nan da ba musulmi ba suna da gonaki, wadda su ‘ya'yan bayan iyayen sun gajiya, sun tsufa sosai, ba sa iya aikin gona, su suke zuwa suna noma.
Sai ka gaggauta fa.
Na'am, sai su ne suke riƙe da gonakin. To bayan iyayen sun rasu.
Kawai ɗa wanda yake musulmi zai iya gadon babansa wanda ba musulmi ba, shi Ba tafasir.
Na'am, Maulana. Na'am.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
To ka tsaya da don ba mu da Ka tsaya in amsa wannan.
To, na biyunsa. Na'am, na'am.
Inda lokaci sai ka je zuwa ga na biyu.
Na'am.
A ƙa'ida hadisi ya ce la ya tawarathu ahlu millatin. Amma malamai kamar Ibn Taymiyyah ya tafi zuwa ga cewa wannan ɗan zai iya gado, zai iya gadon wannan baban.
Na'am.
Wato matsalan yanayin zamantakewa ɗin nan, ana zaune lafiya ko yaƙi ne ko makamancin wannan. To amma ma yanzu an sami wasu malamai sun yi bincike mai zurfi. Akwai wata malama da ta yi wani littafi muhimmi ƙwarai. Ina jin maudu'in sunan littafin Qadiyatu Tawaruf Bainal Muslimina wa Ghairil Muslimin. Ta yi aiki mai kyau ƙwarai da gaske, wanda a ƙarshe ta tafi zuwa ga ƙari ma akan matsayin shi Ibn Taymiyyah.
Na'am, Maulana.
Zan tsaya iya nan, ban so in buɗe da yawa saboda kamar yadda na ce ina tausayin al'umma mu, ban so in ja mata abin da zai ta haifar da surutu da yawa. So ban so in buɗe da yawa, amma shi dai Ibn Taymiyyah yana ganin wannan ɗan zai iya gadon wancan baban.
To alhamdulillah. Na'am, na biyu shine jan hankali ga 'yan boko.
Na'am?
Jan hankali ga 'yan boko wayanda suke barin matayensu suke rena iyayensu, kuma da nuna ma iyayensu kyama, wadda su kuma matan suna jan mazajensu gurin girmama iyayensu. Wannan yakan halakar da 'yan boko da yawa.
Wannan la'antaccen ɗa ne, duk ɗan da zai zama dalilin raina iyayensa. Ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi, duk da akwai magana a cikinsa, yana cewa ma idan da duk ɗan da zai ɗaga hannu ya bigi babansa ma ku kashe shi. Aka ji maganar babba ƙwarai, amma ana hanawa zuwa ga aikatawan ne, ba ana umarni zuwa ga kisan ba ne. Wato girman laifin ake so a nuna maka na ɗan da zai uku ga iyayensa.
Dan haka fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma.
Na'am.
Dan haka duka abin da zai haifar zuwa ga uquq, zuwa ga mujafat, zuwa ga raini ga iyaye, to daga kowa da kowa, wato ka bari har wani ya zama zai ja ka ko wata saboda kana aurenta ta ja ka zuwa ga uquq ga mahaifanka, wannan alamar rashin rabo ne. Kuma wannan matar, idan har uba zai zo ya ga mata ya ce wa ɗansa ya sake ta, shari'a ta tabbatar da shi, kissan Annabi Ibrahim alaihi salam, shari'a ta tabbatar da shi akan wannan umarnin sakin, to ballantana kuma matar da za ta zama kuma ba fa raina uban ta yi ba, ba raina uban mijin ta yi ba, kawai irin amsan da ta bayar ne akan tambayan ya yanayin rayuwansu, ya ga cewa wannan ba matar aure ba ce, ya ce a ce wa ɗan ya sake ta, ta ce wa ɗan ya sake ta.
Na'am, Maulana.
Na'am.
Na ƙarshensa shine matsayin yara, musamman waɗanda Allah ya buɗa musu, sukan gina gida su sa ko mahaifiyarsu ko mahaifinsu, sai su hana mahaifiyar aure alhali tana buƙatuwa zuwa auren, ko kuma mahaifin a hana shi saboda shi ɗan shi yake sarrafa abin gidan. Jan hankali gare su, Maulana.
Ka riga ka ja hankali. Ka riga ka ja hankali. Idan mahaifiyar sun rabu da mahaifin ne yana nan da rai, kila yana tsoron kishin babansa ne, ko kuma in baban zai wa aure yana tsoron kishin mamarsa ne kila. Na.
Allah shi gafarta malam, tambaya ta guda biyu ce. Ta farkon shi nan akan maganar samun kuɗi saboda ayyukan addini haka. Ni dan makaranta ne na, amma kuma muna samun ƙarancin kuɗi saboda ba wai ana ba da sadaka ba ne, kuma makarantar ba ta bari a biya. So da akwai irin abubuwan umra haka da ake yi. Shin ya halatta ɗaura riba a kai wanda zai isa a yi ayyukan da ake buƙata kamar na gyaran masallaci da sauransu, kuma ma har ma a tsakura wasu Akwai tafiyar umra da makarantar ta ba da dama a matsayin ku na wannan society musulmai za ku iya haɗawa.
Abubuwan umra?
So za ku sa kuɗi wanda ɗalibai suna biya.
Allah ka bar wannan tambayan in Allah ya raya mu gobe. In Allah ya raya mu gobe kuma ka tuna mun, dan Allah mu tattauna wannan gobe dan babu lokaci. Kuma muhimmiyar magana ce, a biyu ce sai ta biyu din.
Allah saka da
Muhimmiyar magana ce.
Sai mata biyun, hadisin da ka faɗa a kakkauce na a tashfa'u an haddin min hududillah, afwan, ban sani ba ko na samu larabcin daidai. Shin wanne ne nan haddin shi kan shi hududin da Ubangiji ya ce in har an karya su a bayyana kuma a faɗa in har akwai su?
A tashfa'u fi haddin min hududillah, wannan akan wacce ta yi sata ne, sai aka zo ana ƙoƙarin a yi mata shafa'a kada a yi mata hukunci akan satan da ta yi.
So shin sata ne nan kawai in aka yi ko komai ya?
Dukkan abin da yake cikin hudud.
Okay. Inda har ya bayyana ba a shiga tsakani kenan.
Ba za a shiga tsakani a nemi.
Allah saka da alheri.
Sai dai idan ya zama ta'azir ne, kamar yadda muka ce, kamar wannan na jifa, da yawa daga malamai suna ganin ta'azir ne, da haka shugaba yana da tasarrufi a ciki. Shi yasa wasu hudud din ma shugaba yana da tasarrufi in sarki ne. Shi yasa Sayyidina Umar ya hana yanke hannun barawo a zamaninsa saboda lura da cewa mutane suna cikin maja'a. An fahimta? Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.